Masu sauraron wannan shiri, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wani shirin na Ɗanduma. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Ɗanduma na bin diddigin al'amuran da suka shafi jama'a ne da kuma irin ayyukan da gwamnatoci a kowane matakai ke gudanarwa, tare da bin ƙwaƙwafin inda aka samu wani zargi na almundahana cikin harkokin gwamnati domin neman a gyara. Cibiyar yaƙi da cin hanci ta Wadata ce ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin bisa tallafin gidauniyar Makasa. Shirin Ɗanduma na zuwan muku ne a kowace Talata a daidai wannan lokaci. Za ku iya aiko mana da saƙon karta kwana ta wannan lambar waya: 08109776335, ko kuma ku aiko da saƙo ta shafinmu na Facebook Freedom Radio Nigeria. Sai ku biyo mu domin jin abin da shirin ya ƙunsa tare da ni Abba Isa Muhammad. To madalla, Rumawa gari ne da ke kusa da birnin Kano, sai dai abin mamakin shine duk da kusancinsa da birnin na Kano, sai a shekaru 2n da suka gabata ne gwamnati ta amince da samar da makarantar firamare baya da gwamnatin ta nemi jama'ar garin su bayar da filin da za a gina ajujuwan karatu ko gurin da za a fara amfani da shi a matsayin makaranta. Babban matsalar ita ce kasancewar yaran da suka kai 400 ya fi ƙarfin gurin da aka tanada don karatun, ya sanya a fili kawai suke karatu, komai zafin rana ko yanayi da ko kaɗan bai dace da karatu ba. Don haka ne ma yanzu da yake zafi ne akan fara koyar da yaran ne daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 na safe. Ga abin da wasu daga cikin ɗaliban da muka zanta da su ke cewa.
Makarantar kara dai na san ana cewa Rumawa. Yanzu dai ba mu da ajujuwa haka, amma na ga an fara gina makaranta, muna karatu a rana kuma ba shimfiɗu ma kwata-kwata.
A wanne guri kuke karatun?
A ƙasa, wasu a kan dutsuna.
To su malaman naku a ina suke zama?
A rana su ma suke zama.
To ya ake yi da zafi ko sanyi?
Sai dai a zauna da haka.
Kuna jin daɗin karatun haka?
A'a, a gina mana makaranta.
Rumawa Community Primary School. Gaskiya ba ma jin daɗi saboda a da muke ciki ma wallahi ba daɗi muke, sai dai in mun zo da wuri. A taƙaice dai ba ma da mun ma yin awa 2 da ma a makarantar ma.
Me yasa?
Saboda in rana ta zo sai ta dinga duka, musamman ma ƙananan yara, musamman damuna. In ta zo sai in kafin yara su je gida ruwa ya gama dukan ta su kwanta zaɓi, kuma gaskiya ba daɗi muke ji.
Ina ajujuwan fa?
Kaga ajujuwan. Da kara ga su nan. Akwai wannan, akwai aji 1, akwai aji 2, akwai aji 3, hakan aji 5.
A gine suke ko kuwa?
Gaskiya ba a gine suke ba.
A ina kuke karatu?
A rana akan ƙasa muke zaune. Mana ma gaskiya suna ƙoƙari saboda sai dai su dinga zuwa. Muna roƙon mai girma gwamnati ta taimaka ta ƙarasa mana gidan makarantar mu.
An faro ne?
An fara ba a ƙarasa ba.
Tun yaushe?
Gaskiya dai mun an kusa wata 5 da farawa kuma yanzu ba a ƙarasa ba.
Makarantar kara. Garin Mawa.
Ajin ki nawa?
5. Ga rana. An ce za a gina wancan amma har yanzu ba a gina ta ba.
Me yasa ba a gina ba?
Wallahi ban san abin da yasa dai ba a gina ba. Gaskiya muna son a taimaka a gyara mana ita don mu koma rana ta daina dukan mu. Da sanyi ga iska ga sanyi. Ai sauri a tashi ko kaɗawa ɗaya ma ba a yi ake tashi.
A taimaka a ƙarasa mana makarantar mu. In an samu wani mai taimakon ya zo ya taimaka mana ya ƙarasa mana makarantar mu insha Allah, in Allah ya hore mai. A ƙasa wallahi muke yi, kuma ga zafi ga sanyi, in damuna ma ta zo sai dai mu haƙura kowa ya je gida ya zauna. Wallahi ban ma jin daɗi. Mu samu wanda zai taimaka mana ya ƙarasa gina mana makarantar mu.
Yanzu ajujuwan naku a yaya suke a nan?
Ajujuwan namu a sarari suke kuma a fili suke, wasu su zauna a kan dutse, wasu su kuma a ƙas, wasu su kuma a kan tabarma.
A ina allunan suke?
Alluna a jikin bango suke kuma jikin gidan wani mutum ne kuma ba a jikin makarantar tamu ba, filin ma ba namu.
Mun kuma tuntuɓi wasu daga cikin iyayen ɗaliban makarantar inda suka bayyana faɗi tashin da suka yi na ganin an samar musu da makarantar da irin yadda suka fara gudanar da ita har zuwa wannan lokaci.
Kana magana Salisu Ali, mazaunin unguwar Rumawa, ƙaramar hukumar Ungogo Local Government. Ina da 'ya'ya guda 4 zuwa 5 ma ciki. To gashi dai abun ba yabo ba fallasa, saboda magana ta gaskiya maimakon kaga ana tashi 12 to su 10 ta yan tashi su ta safe. Yanayin kaga ba wajen zama, ba rumfa, ba ajujuwan, kawai a rana suke a zaune. In ka je ma ga 'yan dutsuna ne haka haka ɗan jajjera suke zama a kai.
Tsawon wanne lokaci suna karatun haka?
An kai shekara 2 ana karatun nan da haka. Abun yana damun saboda kuma duk ina ake ɗan zuwa abu bi muna ta ƙoƙarin bi, to amma dai har yanzu dai an soma aikin dai ga nan ya tsaya.
Da a yaya makarantar take?
Da tun daga lokacin ta kara ce aka zo aka buga rumfar kwano da aka yi da Allah ya kawo Chairman local government, Honorable Ali Minister, ya zo ya hassasa ta, aka sai filin, aka so wancan ginin, aka yi block guda huɗu. To tun daga nan dai kuma Allah ya kawo nan chairman ɗin yanzu kuma, to shi ma dai muna ta bibiya akai. To har yanzu dai alhamdulillah dai ba wani matsala da aka cimma. Katan ya dubi Allah, ya dubi Annabi, ya zo ya ƙara samun wannan aiki na makaranta. Tunda damuna ce take tahowa, kaga aka soma ruwa ba za su je ba. Tunda ko an zo ana ganin hadiri ma sai a tashi, ko iska ta zo an soma iska sai a tashi. Kullum da haka muke har tsawon wannan shekarun biyun da ake abun nan.
Nan muna cikin garin Rumawa, ƙaramar hukumar Ungogo. Yanzu dai abin da muke kasancewa a cikinsa kullum, inda muna son 'ya'yanmu su fita fes, kullum in suka dawo daga makaranta sai mun wanke musu, saboda goban Allah ya kai mu kar su fita da datti. Sakamakon a waje suke zama. Har yanzu dai Allah bai sa mun samu rashin aikin an yi an gama mana ba.
Kun je kun ga ajujuwan nasu?
Ya, mun je mun ga ajujuwa duk, mun ga yadda ake yi, amma kuma kullum muna addu'a Allah ya sa a ƙarasa mana.
Ba kwa ganin neman ilimi akwai ƙalubale dama?
A dama neman ilimi akwai ƙalubale a cikinsa, ba irin ma yanzu. Akwai ƙalubale, amma kuma kullum muna addu'a Allah ya sa mu samu ci gaban dai da muke nema, tunda ma mun samu mun so maganinsa, muna ma cikinsa.
Kuna samun tirjiya daga 'ya'yan naku ku tura su makaranta?
A gaskiya ba wata tirjiya da muke samu daga su, tunda kullum za mu tura su za su je, kuma ana ba su kulawa da koyarwa kamar yadda ya kamata. Yanzu muna buƙatar ɗan kwangilan, muna so da Allah dan Annabi idan an biya izo i ci gaba da yi mana aiki a gama mana makaranta. In ba a biya ba, muna roƙon mai haƙin a ciki wanda zai kula da abin ya zo ya ƙarasa, da Allah dan Annabi a ƙarasa a yi mana.
Wata baiwar Allah da ke taimakawa wajen koyar da ɗaliban makarantar cewa ta yi.
Gaskiya yanda muke yin karatu a makarantar nan gaskiya dai babu daɗi, tunda gashi idanunka ma sun gane maka yanayin yanda yaran suke zaune da kuma yanayin yanda mu kanmu muke karantar da yaran.
Kamar yaya?
Gashi nan dai ka gani a filin guri ne yaran suke, kuma ajujuwan dukkaninsu suna kusa da juna, sannan kuma gashi babu abin zama, babu dai wata kulawa dai gaskiya da za a ce wannan gwamnati ta kula da wannan ɓangaren na yara.
Ina batun ajujuwa?
Eh to gaskiya babu su, tunda kaga temporary ne gurin, ko in ce maka dai gashi na kawai dai alluna ne dai aka jejjera su kamar dai makarantar allo dai.
An ce kamar inda aka gina allunan ma aro aka bayar, wani ne ya taimaka.
Gaskiya ne wannan maganar. Gurin ba namu ba ne ba, tunda gashi nan idon ka ma ya gani, gida ne na wani ya ba da aron gurin aka yi alluna, kuma ko yau ko gobe zai iya cewa a tashi a bashi wajen shi.
A cikin gidan ake makaranta?
A bayan gidansa, a jikin katangar gidansa aka yi.
Wai idan ana ruwa ko zafi ko sanyi, yaya ake karatu?
Ito a hakan muke yi, ya zami idan dai ruwa ya tsagaita lokacin damina ne, in dai har da faragar a zo a yi karatu, yara sun zo, to za mu zo a yi karatu.
Idan yaran suna buƙatar za su kewaya, yaya suke yi?
Eh to suna kewayawa bayan gida ne ko kuma cikin ciyayin nan, ga su nan kana gani, sai su je su yi. To babu inda za su je su yi, kawo kuma a ce yaro ya tafi gida ba a san daga nisan da yake ba, kaga shi ma za a sha wahala a ce yaro ya tafi baka san ina zai je ba.
Ajin gindin kuka can aji nawa ne?
ACC ne.
Kamar 'yan shekaru nawa ne?
Ba zai wuce shekaru 2 ba, shekaru haka dai, ƙananu ne dai yaran gaskiya ga su nan. Gaskiya dai muna roƙon gwamnati da ta duba waɗannan bayin Allah, ta zo ta yi hoɓɓasa, tunda ba mu san ko su wane ne a cikin muke tare da su ba, ba mu san wane irin matsayi za su taka ba a rayuwa. Mun zo mun an wofantar da su, gashi nan dai babu kulawa.
Ba kya ganin kamar dama neman ilimi yana da ƙalubale iri-iri?
Eh, duk da yana da ƙalubale, amma dai wannan gaskiya an banzatar mana da shi, an yi ko in kula da shi.
Ina ababen zaman ɗaliban?
Gaskiya babu, duwatsu ne ga su nan. Mu ma tsugunnawa muke yi, ba mu da gurin zama.
Shi ma mai unguwar Rumawan ya yi tsokaci kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Zaharaddini Sale Ibrahim. Ni ne mai unguwar Rumawa.
To tsawon wane lokaci ba ku da ita makarantar firamare ɗin?
Gaskiya makarantar firamare ni tun da na taso a garin nan ma'ana aka haife ni. Gaskiya ba mu da firamare, sai dai mu je Rangaza lokacin sanan bawa firamare a lokacin. Tun wajen 97 muke zuwa makarantar Rangaza. To sai a wannan lokacin ina jin dai bai fi shekara 4 ba, to shine muka samu aka fara assasa wannan makarantar. Dan yan gari ne ma suka samu suka kwantar rubutun, suka ce bai kamata ba tun da aka ce idan damuna ta zo yaran mu ba za su iya zuwa makarantar Rangaza ba, sakamakon akwai rami da ya gindaya mu tsakanin mu da Rangaza da nan Rumawa.
An taɓa samun asarar rai sakamakon tafiya wancan makarantar?
Gaskiya sai dai jikkata, amma ba a samu asarar rai ba. Yayin da aka ce ruwa ya zo, yaran akwai masu karambani za su ce za su hauro ruwan nan, to ruwan nan ya irin tafiya da su ɗin nan. Da yake Allah ya sa dai akwai mutane a gurin, ana yawan ɗauko su. To shine da aka yi muka yi shawara muka ce gaskiya ya kamata a ce Rumawa mun samu da makaranta mu ma ta kanmu tukunna. Tunda ba mu san lokacin da irin wannan za a iya zuwa ba manya a gurin, ruwa ya kawo kai kuma a zo a samu matsala.
To ita wannan ɗin wani hali take ciki?
Ita wannan gaskiya Tana cikin wani hali. Dan makarantar nan kaga dai yanzu dai muna lokacin rana, ko ba haka ba? Ga zafin nan, in addition kuma yanzu damuna ta ƙara zuwa. Yaran mu kuma duk a ƙar suke zama, babu desk, duk kowanne a ƙar yake zama.
Akwai ajujuwa kenan?
Ajujuwan ina yin guda uku ne, su ma kuma dai kawai dai an ɗan za a zo a ɗan zauna a ƙarni dai kawai, sakamakon an fara asasa wacce makaranta kuma har yanzu ba a gama ba. A waje ake karatun kuma ko rufi babu, a cikin rana suke cikin yaran nan. Dan makaranta aka fara ma, maimakon a ce za ta yi irin 12:30 nan zuwa ƙarfe 10 wani sa'in ma ta yi, yayin da aka ce rana ta zo kuma duk yara ne, ga zafin rana ga zafin ƙarfi, kuma kaga abin ai yayi yawa.
To amma ya adadin yawan mutanen da suke unguwar taka da kuma ɗaliban da suke waccan makaranta?
Yanzu gaskiya ɗaliban makarantar nan sun kusa kai wajen 700 ɗaliban makarantar mai za haka ɗin nan. Kuma yawan mutanen garin nan dai gaskiya a ƙiyasci za mu iya kaiwa wajen 200,000 mutanen unguwar nan.
To yanzu menene abin da kuke buƙata?
Gaskiya mu kukan mu ga gwamnati, mun san dama gwamnatin dai mai adalci ce, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Muna sa rai kuma dan in dai kukan mu ya kai gare shi tukunna, muna sa ran za a share mana.
Sai dai duk ƙoƙarin da muka yi na jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar ta Ungogo, Injiniya Abdullahi Garba Ramat, hakan mu bai cimma ruwa ba, domin kuwa mun tura masa da gajeren saƙo baya ga kiran wayarsa, amma ba mu samu amsa ba. Haka kuma mun tuntuɓi shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, Dr. Ɗanlami Hayyo, kan wannan al'amari, sai dai ya ce hukumarsa ba ta da hurumi game da al'amarin. Haka zalika mun ji ta bakin shugaban ƙungiyar iyayen yara da ɗaliban makarantar, wanda ya ƙarin bayani game da faɗi tashin da suke yi.
Sunana Suleiman Umar, shugaban ƙungiyar iyaye da ɗaliban makaranta na Ruma Primary School. To alhamdulillah, ina jin dai yanzu kamar yadda idan ku ya gane muku, kuna ganin yadda yaran nan suke karatu a ranar Allah Ta'ala. Da kara muka samu muka yi rumfa, aka samu ɗan ci gaba, muka koma kwano, iska ta zo ta yayi, wanda daga nan ba mu samu damar ƙara yin wani abu ba. Wannan shine halin da yanzu yaran suke ciki.
Gwamnati ce ta gina muku ginin kwanon da karan?
A'a, mu muka gina abinmu da kanmu, sai dai amma bayan haka muna ta fafutuka faɗi tashi har gwamnati ta shigo ta zo ta sayi fili, kuma aka fara gini, gini kuma na gaggawa ya nisa, dan yanzu kusan in ce an kashe gini, abin da ya rage kawai a zo a yi rufi. To amma kuma ba mu san me ya tsaida al'amarin ba.
Tsawon wannan lokaci?
Gaskiya tun shekarar da ta gabata kenan, za mu ce 2020 aka fara ginin wannan makaranta, kuma ga ta nan a halin da ke, wato tun gwamnatin ƙaramar hukuma wacce ta gabata kenan.
To anya kuwa kuna tuntuɓa?
To ai kusan su da kansu ma suna zuwa, ina jin nan sati 2 baya sun zo sun duba da kansu, sun ɗauki hotuna, sun yi komai. Kaga ba ta tuntuɓa da tafi haka, laisal kabar kalma ai gani ya kori ji, sun gani da kansu. Da haka abin da mutum ko ya gani, ina ganin ai ba buƙatar a ce sai je an tuntuɓe shi. A gaskiya ɗalibai suna cin mawuyacin hali, saboda kun ga irin yadda ranar da ake zabgawa, a ce babu wani abu wanda zai kare wannan ranar gabaki ɗaya, ɗalibi zai zauna a cikin ranar Allah yana yin karatu, kai ka san gaskiya na cikin wani yanayi, kuma wuri ne wanda ba wasu bishiyu ma, ballantana a ce za a je ƙarƙashin bishiya a zauna a yi karatu. Allah gani irin ƙoƙarin da muka yi, yunƙurin da muka yi ma, muka yi gina karan, karan ya rushe, muka zo muka gina kwano, har kuma aka zo aka yi wannan ginin. A ina ganin ya kamata a ce an yi wani abu na gaggawa domin a ga cewa makarantar nan ta tabbata. Ina ganin akwai ayyukan da ya kamata ma a ce an dakatar da su saboda tausaya waɗannan bayan Allah yaran nan.
Yaran suna da yawa ne?
Kai ka gansa ai.
Za su kai nawa?
Sun kai sama da 300 da suke karatu kuma a rana, ka gani dai da idan ka kamar yadda na faɗa maka. Ta wa yake maganar matsugunan bencina, ana maganar maya za a yi a kare rana da take dukan yaro.
Masu sauraro, a nan za mu ja labulen shirin sai kuma karo na gaba, sai dai idan kuna da wani ƙorafi da ya danganci cin hanci ko rashawa da ya shafe ku kai tsaye ko wani makusancinku da kuke son bayyanawa domin a ɗauki matakin gyara a kai, sai ku lalube mu ta wannan lambar waya 08109776335, ko kuma ku aiko da saƙon karta kwana ta lambar. Haka kuma za ku iya biyo mu ta shafinmu na Facebook Freedom Radio Nigeria. A madadin waɗanda suka tallafa wajen kawo muku shirin, Bilal Nasiru Ma'azu da Bala Nasir da ya shirya kamar yadda kuka ji shi, ni Abba Isa Muhammad da na gabatar ke cewa mu kasance lafiya, sai mun haɗu a shiri na gaba inda za ku ji mu da wani sabon maudu'in.